Majiyoyi sun tabbatar da cewa Jurgen Klopp ya gaji da rawar da yake takawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Red Bulls. An bayyana cewa tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin zai bar ƙungiyar ne kawai idan ƙungiyoyi biyu sun zo neman sa: Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko tawagar ƙasar Brazil, in ji UOL Sport. A nan kuma, a cewar jaridar COPE, hukumar gasar La Liga ta amince ta mayar da wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Valladolid daga ranar 4 ga watan Mayu zuwa 3 ga watan Mayun. An bayyana cewa wannan zai baiwa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona samun ƙarin lokacin hutu, yayin da za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a ranar 6 ga watan Mayu a wasa na zagaye na biyu na kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. A wani furci da ya yi, koci Mikel Arteta ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya gaya masa cewa yana fatan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce za ta lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai ta bana, bayan ƙungiyar ta Gunners ta fitar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai ɗin. A nan kuma, ɗan wasan gaba Lautaro Martinez ya kafa tarihi. Ɗan wasan gaban na ƙasar Argentina ya zama ɗan wasa na farko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ya ci ƙwallo a kowane wasanni biyar na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a jere. Kawo yanzu dai Lautaro Martinez ya zara ƙwallaye takwas a cikin wasanni bakwai da aka fara fitowa da shi a wasa a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa ta bana. Haka zalika, a nan ma a wata tambaya da aka yi masa, yaya kake kallon makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta ya bayyana cewa a koyaushe ina kallon wasan ƙwallon ƙafa, amma ina mayar da hankalina akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wadda a yanzu za ta buga wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta riga ta samu tabbacin samun jimillar euro miliyan 116 saboda ƙoƙarin kaiwa wasan kusa da na ƙarshe da ta yi a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai ta bana.